Na'am, a darasinmu na yau za mu yi bayani akan menene taslisi. Idan aka ce taslisi a ilimin falaki, a cikin ilimin fasarar taurari, taslisi shine wannan, shine alamansa kamar triangle. Duk inda ka ga wannan alama kamar triangle a cikin chart, wannan a cikin taswiri namu waɗanda muke amfani da shi ɗin nan, wannan shine alaman taslisi. A Turanci ana ce masa glyphs. Ina fata an gane. Na'am, taslisi shine daraja 120. Idan aka samu daraja 120 tsakanin taurari da wani taurari, wannan shine cikakken taslisi. A Turanci ana ce masa trine. Ina fatan gane. Na'am, yanzu za mu yi bayani yadda taslisi yake a cikin taurari. Idan ka duba taurarinka, inda ya zamanto kana da taslisi a ciki, insha Allah za ka fahimta. Na'am, ina so a duba wannan shine gida na farko, wato gidan burijin, wannan shine buriji na farko, wato Himulu, wato gidan nari ne. Nari shine yake yin taslisi da nari, turabi yana yin taslisi da turabi. Misali yanzu ga nari na, ga wani nari na, wannan taslisi ne. Idan muka ƙirga darajojin da yake tsakanin su, sai mun samu daraja 120. Idan aka duba wannan 30, 30, 30, 30, kaga idan aka ce 30 so huɗu, idan aka ce 30, 30 times 4 zai ba mu 120, zai ba mu 120. Haka ake samun taslisi. Gidan turabi, burjin turabi yana yin taslisi da turabi. Gidan wannan shine sauru, zai yi taslisi da sumbula. Ina fatan gane. Idan muka kira girga darajojin da yake tsakanin su, samu ga 120 ne. Ga 30 na sauru, ga 30 na jauza'a, ga 30 na sultan, ga 30 na asadu. Kaga 120 kenan. Ina fatan an fahimta. Na'am, gidan hawa'i, wato gidan jauza'a, yana taslisi da hawa'i, wato mizano. Ina fatan gane. Idan muka ƙirga darajojin da yake tsakanin waɗannan, tsakanin jauza'a da mizano, sai an samu 120. Ga 30 ana, ga 30 ana, ga 30 ana, ga 30 na sumbula. Ya zamo idan muka tara 30 su huɗu, zai ba mu 120. Ina fatan gane. Gidan ma'i shi ma yana yin taslisi da ma'i. Kaga wannan gidan ma'i na farko kenan, wato gidan sultan. Ga gidan akrabu, gidan ma'i na biyu. Ina fatan gane. Idan aka ƙirga darajojin da suke tsakanin su, ga 30 a nan na sultan, ga 30 na asadu.